Nijar. Inna lillahi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin mummunar aika-aikan da 'yan ta'adda suka aikata wa al'umma a daidai iyakar jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Burkina Faso. Jim kaɗan dai bayan irin gagarumin nasarar da sojojin ƙasar ta Nijar suka samu wurin kashe 'yan ta'adda da kuma tarwatsa hanyoyin sadarwar nasu, 'yan ta'addan sun kai wani mummunar farmaki na ramuwar gayya, inda za ku ji suka kashe mutane akalla sama da mutum 11, kamar yadda ma'aikatan tsaro ta jamhuriyar Nijar ɗin ta fitar. Haka zalika dai kuma za dai ku ƙara jin yadda jamhuriyar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso so ƙara ƙulla dangantakar alaƙar ƙarfafa tsaro a yankin Sahel da kuma kawo ƙarshen ta'addancin da ke addabar yankunan baki ɗaya. Haka zalika dai za dai ku da 'yan Nijar ɗin so ƙara bayyana akan cewa tabbas ƙungiyar G5 Sahel, wanda Nijar da Mali da Burkina Faso suka fice, babu abin da ta tsinana face ƙaruwar ta'addanci da kuma safaran muggan makamai ga 'yan ta'adda. Dai sai ku gyara zama tsab domin jin wannan mummunar aika-aika. Amma masu sauraro, don Allah za mu so da ku tsaya tsab domin sauraron wannan rahoton har ƙarshe domin irin halin da ƙasar take ciki. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta tabbatar da mutuwar mutane akalla sama da mutum 11 harin da 'yan ta'adda suka kai. Akalla mutane 11 ne aka kashe a hararen da ake kyautata zaton masu ikirarin jihadi ne suka kai a ƙarshen mako a wasu ƙauyuka biyu da ke kusa da iyakar jamhuriyar Nijar da Burkina Faso, kamar yadda ma'aikatar tsaron jamhuriyar Nijar ta sanar. Harin dai ya zo ne a daidai lokacin da jami'an tsaron Nijar a ranar Juma'a suka kai hare-hare ta sama da kuma ta ƙasa, wanda ma'aikatar ta ce ya lalata hanyoyin sadarwa na 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi. Sanarwar ta ƙara da cewa soja ɗaya ya rasa ransa yayin da sojoji biyar suka samu raunuka a ranar ta Juma'a bayan da motar da suke sintiri da ke wata nakiya a Urus Mulejo, mai tazarar kilomita 70 daga Niamey, babban birnin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A ranar 17 ga watan Disamban da ya gabata, shugaban mulkin sojan ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya ce ƙasar na ci gaba da daidaita al'amuran tsaro, yana mai cewa sojoji sun samu nasarar da dama wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Majiyoyin soji da na al'ummar yankin sun ce a 'yan makonni da suka gabata an samu kwanciyar hankali a yankin da ke kan iyaka da Burkina Faso da Mali, ganin yadda a baya ake fuskantar hararen mayaka da ke ikirarin jihadi a wannan yankuna. Sai dai kuma harin ta'addancin da ya fi gagarumin illa ne dai a can ƙasar ta yankin Burkina Faso. Sojoji da fararen hula ne da dama suka rasa rayukansu a sanadiyar hararen 'yan bindiga a Burkina Faso a cikin mako guda, kamar yadda majiyoyin tsaro da na yankunan da abin ya faru suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na Faransa, wato AFP. Majiyoyin sun ce daga ranar Lahadi makon da ya gabata kawo yanzu akalla harare huɗu ne aka kai kan dakarun sojin ƙasar ta Burkina Faso, wanda ya sanadiyar mutuwar dama, akasarinsu a arewacin ƙasar ta Burkina Faso suke. Wata majiya daga yankin ta ce wasu gungun 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai sun kai hari a sansanonin soji da ke nuna a shiyar arewa maso yammacin ƙasar a ranar Asabar, inda sojoji da fararen hula da dama suka rasa ransu a artabun da aka yi tsakanin ɓangarorin biyu. Hakanan wata majiyar tsaro ta kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP ta tuntuɓa ta tabbatar da labarin kai harin, sannan kuma ta ce akwai wani harin da aka kai wa sansanin sojoji da ke arewacin ƙasar duk a lokaci guda, sai ta ce sojoji sun ƙoƙarin dakatar da maharan. Ƙungiyar masu ikirarin jihadi ta GSIM, wacce ke da alaƙa da Alƙa'ida, ce ta ɗauki alhakin kai harin, inda ya ta ikirarin kai sojoji kusan mutum 60. Gwamnatin sojojin ƙasar dai bata bayyana adadin waɗanda suka rasa rayukansu ba, duk da cewar kafar talabijin ta ƙasar ta ce an kashe 'yan ta'adda kusan 30 tare da lalata sansanonin uku da sojoji suka gano a shiyar arewa maso yammacin ƙasar ta Burkina Faso. Tun a shekarar 2015 ce dai Burkina Faso ta fara fuskantar hararen 'yan bindiga masu ikirarin jihadi waɗanda ke da alaƙa da ƙungiyar ISIS da kuma Alƙa'ida, kuma tuni suka bazu zuwa ƙasashen Mali da Nijar da ke makwabtaka da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani Sojojin na son ƙulla yarjejeniya da sojojin Turai. Bayanai da suka buƙaci ficewar sojojin ƙasar Faransa 1,500 daga jamhuriyar Nijar, sabbin mahukuntan birnin Yamai da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata, sun bayyana aniyar sake tattaunawar yarjejeniyar soji tare da ƙasashen da suka jibge dakarunsu a ƙasar, abin da ke nufin cewa har yanzu ba su rufe ƙofar tattaunawar kasancewar dakarun ƙetare a ƙasar ba. A cikin wata wasiƙa da ofishin harkokin wajen Nijar ya aika wa jami'an diflomasiyyar ƙasashen ƙetare, ƙasar ta bayyana aniyar sake duba yarjejeniyoyin soji da ta ƙulla a baya da aminan hulɗarta da suke da sojojin yanzu haka, sai dai ba a zana sunayen ƙasashen da ke da sojojin ba. Ƙasashen Amurka da Jamus tuni sun bayyana fatan ganin an bar su sun ci gaba da barin sojojinsu a ƙasar, inda Amurka ke da sojoji 1,300 a yayin da Jamus ke da sojoji mutum 100. A makon da ya gabata, ministan tsaron ƙasar Jamus da ya ziyarci jamhuriyar Nijar ya bayyana fatan ganin mahukuntan mulkin sojin na Nijar sun bar sojojin ƙasarsa mutum 100 da ke da sansani a Tiliya da ke cikin jihar Tawa domin ci gaba da horar da sojoji na jamhuriyar Nijar. Ƙasashen Belgium da Italy da sauran ƙasashen Turai su ma na da sojoji a jamhuriyar ta Nijar a ƙarƙashin shirin EUCAP Sahel na ƙungiyar tarayyar Turai. A cewar ma'aikatar wajen ƙasar ta Nijar, za a sake miƙa wa waɗannan ƙasashe wata sabuwar yarjejeniya da za ta tafi akan wata sabuwar turbar hulɗa da ƙasa da ƙasa. Tun bayan zuwan sojoji kan karagar mulkin Nijar a ƙarƙashin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, sabbin mahukunta ke cike da fatan ganin sun tabbatar da sake dawowar cikakken 'yancin da ƙasar ke da shi tare da kare muradanta da kuma kare mutuncin 'yan ƙasar tasu ta jamhuriyar Nijar, kamar yadda Abdurrahman Tchiani ke iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin haɓaka tattalin arziki da kuma bunƙasa tattalin arzikin jamhuriyar Nijar game da tabbatar da tsaro a jamhuriyar Nijar baki ɗaya da kuma kawo ƙarshen ta'addancin da ya jima yana addabar ƙasar. Tabbas dai Abdurrahman Tchiani yana iya nasa bakin ƙoƙari wurin ƙara ƙarfafa zamantakan alaƙar jamhuriyar Nijar da wasu ƙasashe da dama. Ƙasashen Togo da Nijar sun ɗauki hanyar ƙarfafa dangantakarsu. Shugaban jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya gana da takwaransa na Togo Faure Gnassingbé a birnin Togo domin ƙara ƙarfafa dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ganawa tsakanin shugaban ƙasashen Togo da Nijar ya biyo bayan takunkuman da ƙasashen duniya suka kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar ɗin sakamakon juyin mulkin da ya faru a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Yayin tattaunawar shugaban sun kuma amince da buɗe ofishin jakadancin Togo a birnin Yamai da jamhuriyar Nijar, kamar yadda ofishin shugaban Togo ya sanar. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta kakkaɓa wa gwamnatin mulkin soji na Nijar takunkumai masu tsauri sanadiyar hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. To sai dai Togo ta kasance mamba a ƙungiyar da ta ɗauki matakin shiga tsakanin ƙasar da Nijar da ƙasashen da ke makwabtaka da ita domin sasanta su. Amma sai dai kuma da zai abun ya ci tara yayin da ita ECOWAS ɗin take da muradin ganin dole dole sai an dawo da mulkin dimokuraɗiyya da kuma dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki. Su kuma 'yan Nijar sun ce cewa san ba sa buƙatar Muhammadu Bazoum akan karagar mulkin jamhuriyar, kuma kazalika ba sa buƙatar wani mulkin fararen hula a ƙasar ta jamhuriyar Nijar.